Bismillah aya ce daga cikin ayoyin suratul Fatiha guda bakwai? Tunda malamai sun yi ijma'i suratul Fatiha ayoyin ta guda bakwai ne. To amma shin bismillah na ciki ko ba ta ciki? Waɗansu malaman suka ce Bismillahir rahmanir rahim aya ta farko kenan, alhamdulillahi rabbil alamin aya ta biyu, arrahmanir rahim ta uku, maliki yawmiddin huɗu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in biyar, ihdinas siratal mustaqim shida, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سفهم آية bakwai kenan. Wannan bisa ga waɗanda suka ƙirga basmala cewa aya ce cikin ayoyin suratul Fatiha. Waɗansu malaman suka ce ko alama basmala ba aya ce ba cikin suratul Fatiha, ita dai wata jumla ce wadda Ubangiji ta'ala ya zaɓe ta domin buɗe kowace sura cikin surorin Alƙur'ani 114 in ban da suratul Tauba. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas cikin sunan Abu Dawud wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance baya gane an gama wannan sura za a shiga wata sai an saukar masa da bismillah. Ma'ana in ana saukar masa ayoyi na Alqur'ani, daga lokacin da bismillah ta zo ya san ayar da ake magana akan ta ko surar da ake magana akan ta jiya ko shekaran jiya yanzu ta kare, za a shiga sabuwar sura. Lokacin da duk ya ji bismillah to ya san cewa abin da za a saukar masa yanzu farkon sura ne, farkon sura da kuma wato ainihin ƙarshen sa. To wannan sai ya nuna wato basmala kamar mabudi ne na kowace sura daga cikin surorin Alqur'ani mai girma, a cikin hadda suratul Fatiha da sauran surorin in banda suratul Tauba. Matsala ce dai ta saɓani tsakanin malamai.